Gyara ya jalla mai sama ƙadana sama da gudu ana dogawa. Rama da kana da baye.
Taho da yaƙi hana gaugawa.
Kowa ya ja ka tashi ka ce mashi.
Ala da ba mazan da ka sha ba.
Kowa ya ja ka ta.
To, masu kallon mu, yau take Asabar, gobe Ladi, ajan Alasan. Alasan Ogamboye. Alasan, akwai wanda suka turo da ɗan saƙonni suka ce a baka. A wannan na farko akwai Ali mai gidanka na Maiduguri wanda ya ce a baka ₦10,000, wanda ɗazu-ɗazu nan ma ya turo. Kuma sannan akwai a wani mai sunanka shi ma Alasan ɗan Plateau Lagos, mazaunin Lagos Ijora, ya ce a baka 1,000. Sannan akwai Sahabi ɗan Nijar mazaunin Cote d'Ivoire ya ce a baka 2,000. Sannan akwai Alhaji Sirajawa Saudiya, shi ma ya ce a baka 2,000. Alasan, wayannan bayan Allah, me za ka ce musu da wannan ajo da suka fara zuwa nasu kafin ka ce komai?
So, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu, masoyan mu na Najeriya, kudu da arewa da gurin maɗa. So, ina kowa fata alkhairi, ban ƙyale kowa ba. So, kamar yadda da aka saba, ni ne naku Ogan Boyi. So, wayannan wanda suka fara turo min sako tun kafin tuwo ya nuna, suka fara turo da miya tun kafin tuwo ya nuna.
Eh eh eh,
To, gaskiya na ga sun fi ni ma hanzarin abun. To, na ga sun nuna tun a nan, kaga da wata soyayya sosai sun nuna mun, ni kaina na ji daɗi.
ajan ba
So ba abin da zan sai dai in ce na gode, na gode, Allah ya saka da alkhairi, Allah ya ƙara arziki, kuma su ci gaba da taya mu da addu'a.
gaskiya ne.
Allah ya ƙara kare mu, su ma Allah ya ƙara kare su, Allah ya ƙara taimakawa. Ina godiya sosai.
To masu kalama, ana ajo gobe idan Allah ya kai mu, saboda ka Alasan ya ce ya gode.
Allah ya yarda.
Ku biyo mu ku sha maganin sanyi da maganin basir da shoke biyu takalma.
Aha, da maganin basir, amma a jira, akwai wata tambaya da zan kyankyashe ta, tana nan, tana nan, zan kyankyashe ta.
A tambaya. To sai zuwa za ka yi a gaba.
Sai na zo, sai na zo, ai a gaba zan kyankyashe ta tukun.
To shi kenan. Giduga motar yaƙi, baki faɗuwa baki karo na Ali dan mutanen Gelenge, gashi na zai taka damben sarauta da shi da ɗan Gurmaɗa. Giduga motar yaƙi, baki faɗuwa baki karo. Ta ga ɗan Gurmaɗa shi ma, wato wanda za su taka dambe da shi da Ali Kanin Bello ya su ta na ga da alama fa wannan dambe ta wannan dambe da shi da Ali, yaron babu tsoro a tare da shi. Shago na Garkocin Do da shi da Ali gani.
Ya ce gobe ya gane kai ma da munafurci ba ka so jikinsa ya tashi, da haka baka kirawo giwa ba.
To ga Ali nan fa, Ali fa na addu'a fa zai shiga damben sarauta da shi da shagon Garkocin Do. Wallahi yaron nan na ga alama fa ba tsoro a tare da shi. Wanda ta Alfa ya taka ba ta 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 ga shi nan. Ta to ga Ali nan fa, ga bubanan yana mai waƙa fa.
Gidiga motar yaƙi, baki faɗuwa baki karo, amma fa an ce za ta yi karo in ji wani fa. To ɗan garkuwa kenan, shagon garkuwacin da kai. Ta yaro ne dai gashi nan, amma mun ga jikin yaron kamar ba ruwansa, bai mutu ba. Gashi nan ya durƙusa gaban Bobe. Ta ga lafari nan yana jiran su. Ga dai damben nan za a taka wannan dambe tsakanin Ali Kanin Bello a na Gelenge, wato Ali na Bello Gidiga motar yaƙi, baki faɗuwa baki karo. Ta ga yaron nan shi kuma ɗan Gurmaɗa. To ga kuma Ali Kanin Bello na Gelenge ɗan Zamfara. Ta to ga Ali nan shi ma ya ɗaga hannunsa, wanda yake tsalle yake juyawa da ƙyar. Ta kai yaron fa ga wallahi ana wato da shi ƙarar neman shiga yake. Gashi nan yaron ga baki ɗaya ya ga wallahi ba tsoro a tare da shi ba. Zai yi dambo da Ali amma babu tsoro, na ga turo kansa ma yake yi. A kai to gashi nan dai yaron fa bai da tsoro. Gashi nan shi da Ali. Ali fa Ali sai yake tafkan fa. Gashi nan dai ga dai lamban nan, ga dai lamban nan, yaron ga baki ɗaya ma. To gashi nan a wanda gashi nan dai, gashi nan lamban nan, gashi nan dai yaron nan fa billahi lazi ya je ma damban. Gashi nan dai, gashi nan dai Ali da yaron, yaron fa gashi nan Ali ya riƙe yaron, amma wallahi yaron ya sa kari, Ali ya ma rasa inda zai daka. Ta gashi nan dai Ali yaron ya sa miro, ga yaron, yaron yana yi yana zungurawa shi ma fa wallahi ana buga dambe fa. Yaron ya yi miro, gashi nan dai Ali duka yake, amma yaron ya sa miro wallahi. Gashi nan yaro Ali ya riƙe shi, amma ina gashi nan dai yaron nan buga dambe ake da shi da Ali. Ali fa ya gaji wallahi. Gashi nan la ilaha illallah, ga dai damban nan fa. Kai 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 kai, damban sarauta ne wanda yaron gashi nan dai, ga dai to an ƙara bawa wallahi Ali ya bar alama fa, yaron ya dawo da ƙarfin sa wallahi. Gashi nan dai la ilaha illallah, dan ban sarauta fa. Ali ya ga Ali fa da alama uwa ya gaji ma ga baki ɗaya, ya yi tashin mai ake cewa ta bakin Bahaushe. Yaron gashi nan dai ya yi Ali ya yi tashin goron zafi ba, don gashi nan na ga Ali huci yake yi yana hutawa. To kuma yaron ya tsaya. To yaron ya iya miro, shi ya sa damban ya so ya ba da mamaki. Yaron da ya yi gwiwa, sai kuma Ali ya riga ya kai duka, shine sanadiyar kashe kisan da Ali ya yi. Ba don Ali ya kai duka ba, gwiwa da yaron ya yi shikenan za a ce kisa ne. To amma ya kai ya yi gwiwa, Ali ya riga ya kai duka, shine kisan ya riga ya mutu. To ga dai damban nan fa wallahi yaron nan gashi nan Ali kuma na ga ya nutsu fa wallahi Allah Ali ya nutsu cak ya tsaya. Ga nan yaron ya riƙe hari, gashi nan fa yaron ya ƙara yin miro, gashi nan wallahi ga nan Ali ba irin dukan bai wa yaron nan ba, gashi nan yaron ya sa miro, gashi nan fa Ali yaron ba shi ma duka yake kaiwa, gashi nan Ali ba Ali ya tsaya cak wallahi Ali ya gama duka ya gaji ba. Wannan yaron da mai wayo ne bala'i bala'i da shi, saboda a yanzu ne yake da dama da zai iya shiga ya ba da samu wani abu a cikin Ali, amma ba Ali ya gama gajiya, amma yaron bai gane ba, saboda yaron ɗan dambe ne, shi yasa da babban ɗan dambe ne wallahi da zai iya ba da mamaki a wannan dambe, saboda Ali ya gama gajiya gabaki ɗaya. Ga Alasan nan yana ƙara gaya masa. Ta wallahi ga Ali nan, Ali fa hutu yake yana ɗirkar ruwa, la ilaha illallah. Wannan dambe fa yaron nan dan yaron ɗan nan ba ne fa, sai dai Allah ya kiyaye. Da yawa suna ganin cewa wai yaron nan fa ba dan yaron ɗan nan ba ba ne zai iya ba da mamaki, wanda yaron gashi can yaron ya iya miro. To
Barka da aiki. Ya ƙoƙari. Masha Allah. Wannan dukan nan dan Allah.
to ga kai kai ka koma ka ce.
Ga dai damban nan za a ƙara komawa, wanda Ali na Kabelo ya riga ya ɗan gone a wasan, amma ga yaron nan an gaya wa Ali fa idan bai tsaya ya nutsu ba wallahi za a yi ba shi. Saboda haka yanzu ina ganin Ali zai canja fitan ɗin damban, ba mu sani ba. Shi kuma yaron ko a jikinsa gashi nan yaron dai, a yaron fa in ya kai hannun wucewa yake. Gashi nan dai Ali ya ƙara riƙe shi, Ali ba duka yake, amma ina gashi nan dai yaron Ali ya sara ta ko ina. Yaron ya ji bala'i ya dafa da kansa, yaron ya ji bala'i ya dafa da kansa, amma wallahi yaron ya ji bala'i ya dafa da kansa, saboda ya riga ya dafa, amma yaron ya sai ba alfa mamaki wallahi. Kai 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 kai, Allah kiyaye. To ga dai nan banan tsakanin boka. Ga dai nan nan. Boka shine mai jan wando. Shi kuma Junior Ramadan shine mai bakin wando. Ga dai nan nan. Musbahu Kano YouTube yake kawo muku wannan dambe.
Ya ce kuma aiki ne ya hana shi bai zo ba, ga ₦1000 a baka, yana son kiɗan nan na Ebola. Wannan kuma ya ce a yi mashi kiɗan lamba 7. Yawwa, kaga kuɗi duka sun taho daga ɓangaren kudu. Gurgu akwai magana.
Ga dai nan nan ba Junior Ramadan ya san da boka, amma ina gashi nan dai. Ga dai nan nan ba. Ta. Ga dai nan nan. Masu kallon mu, ga dai nan tsakanin shagon bagon shagon mada daga ɓangaren kudu da shi daga ko bagon Musan Kaduna. Wannan dambe wallahi sai an tashi. Ga nan bagon Musan Kaduna, shagon bagon Musan Kaduna shine mai dada. Ta shi kuma wato bagon shagon mada shine daga ɓangaren kudu. Wallahi bagon shagon mada dai ta. Ga dai lambar nan, ga dai lambar nan, ga dai lambar nan. Ga dai lambar nan. Ta. Ga dai lambar nan.
Ga shi nan dai, ga dai lambar na, ga dai lambar na, ga dai lambar na, ga dai lambar na. Ga dai lambar na. Ga shi nan, na gaya muku wannan dambe. Ga dai lambar na. Hello, Fesha. Fesha, da Allah ka yi min taimako ka kama rigunan nan gidan dambe, yanzu zan ba da transport. Kaji? Yanzu ga wanda zai karɓa, na manta na wuce na tafi gidan dambe. Wanda zai karɓa gashi ya zo, da Allah ka yi min taimako sai ba da transport. Eh, a kamun yanzu dan Allah, ga nan ya zo a kamun. Ga dai damban nan. Ga dai damban nan. Ga dai damban nan. Ga dai damban nan. Ayya. Nawa gili bagon shagon mada. To masu kallon mu, ga dai damban nan ƙara komawa. Garko bagon Musan Kaduna, wato shine mai dada, wato daga ɓangaren Jamus. Nawa gili bagon shagon mada. Wallahi da ana cewa bagon ya fi zafi, amma yanzu bagon bai kai zafin da ba. To ba mu sani ba ko da gobe ce shi ma ta halinta. Thomas kallon mu, ga dai lamban nan, ga dai lamban nan. Nawa gili, nawa gili bagon shagon mada abudu.
Wallahi dala aka baka, sai mun caje ka. Da Allah sai mun caje ka. Wallahi dala aka baka. Wallahi sai mun caje ka. Eh, yawa dala aka baka, duk wani zage zage da ke sama sai mun caje ka. Ta dala aka ba mu da wannan ya isa. Kan da wata kisa ba ya isa. A hakura. Yawa yanzu da wani jama'a da su ayi. Ayi kullun da wa da dan bago su bayina. To kai da Hausa, da Hausa, da Hausa, zo mana zo. Da Hausa zo. Zo nan. Yanzu kai ne na kwamishina na al'adu na jihar Kano.
Dami.
Ni kuma ni ne na Mustapha ɗan giwa giwa ne.
To ga dai lamban nan,
Mai kama da nono.
ga yi nan, ga dai lamban nan.
Da hawan Sama'ila.
Wannan damban ba zai daɗe ba, ga yi nan. Ta tashe da shi da gwani a ɓoye, ga yi nan dai.
Yanzu kamar jihar Kaduna ka tafi wani wata jiha.
Ta ga shi nan dai, ga dai lamban nan. A shi kadai yana jallaba fa, yana neman faɗuwa. Ayya. Shagon reza. Ga dai lamban nan ba na yi. Shagon reza. Tashe ya fara yi gaba, ga nan dai. Ga shi nan dai. Ga dai lamban nan. Ayya. Tashe fa ya rikirkice fa. Gaban ma in ya buga ta baya take yi, ga nan dai. Ga nan dai. Ga shi nan dai. Ana buga dambe. Ga nan dai. Ga nan dai. Sai yana ta tsaye da tashe ba. Ga nan dai. Ayya. Ga dai lambar nan masu kalama an ƙara komawa.
Tsakanin Garkuwar Dutse Tashe daga ɓangaren wato kudu da kuma Shagon Reza. Ga dai nan bana. Ga dai nan bana. Ta ga dai nan bana. La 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 la, ga nan ba ya matsa wa fatashe. Wallahi yaron ya tsaya da kafa, ga nan ba, ga nan ba ya kula maciki ba. Kai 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 kai. Ana buga damban ba. Ga dai nan bana. Gashi nan dai, gashi nan dai. Ta ta to tashi fa ya haƙura da tasowa ba. Ya ga yaron fa ba zai yi buɗe mai ido ba. Wallahi Allah ya nutsu. Da bini bini ya taso zai buɗe wa yaron ido. To amma ina ganin ya buga ya buga ya ga ba yaro ba ne. Allah ya kiyaye. Gurma daga kudu. Ga dai nan banna. Ayya. To shi ma. To ga dai yaron nan da yake tashi yanzu a ɓangaren kudu, wato Shagon Sama'ila, yaron nan a yanzu daga ɓangaren kudu yake, wanda yanzu kudu sun fara samun gonaye. Da yanzu wannan yaron bai da tsoro, wanda suke da da Junior Ramadan jiya kenan. Yau ma gashi yayi da shi da ayi kullum. To za mu ga yadda za a fafata ba. Masu kallon mu, kuna biye da Musbahu Kano YouTube. Masu kallon mu, ga dai balla, kamar yadda nake ƙara gaya muku cewa Musbahu Kano YouTube kuke tare da shi a wannan gidan dambe na jihar Kano. A yi kullum gashi nan dai yaro na ɓangaren Jamus wanda baya gajiya da dambe, to yau ma ya haɗu da mai naci daga ɓangaren kudu kenan, wato Shagon Sama'ila, wanda a cikin yara dai ƙananu yanzu wanda suka taso ake ji da su. Shagon ɗan Sama'ila gashi nan yaron baya gajiya shi ma. To gashi nan dai yaron ya daga hannu shi ma, wanda yaron nan da alama ya nuna baya jin tsoron kowa a harkar dambe, wanda komai girman mutum idan an taka yaron shiga yake a fafata wannan wasa. Ta gashi nan za su yi da shi da ai kullum, wanda ya yi da Jiniyo Ramadan dai, wanda Jiniyo Ramadan yaron ya dan ɗebi wani kashi a ciki aka buga wannan wasa. Gashi nan amma yanzu ya kawo ai kullum. Ga dai nan banna dan yanzu in ya wuce ai kullum kuma kan Alasan ya ce zai yi. To ga dai nan banna, ga dan banna. Masu kallon mu, muna ƙara gaya muku muna sai da maganin sanyi, muna sai da maganin basir, muna sai da shaddodi, muna sai da takalma. Za ku samu wani maganin sanyi namu a ƙasashe daban da suke wato maƙotan mu a Najeriya, kamar irin ƙasar Senegal gurin Alhaji Isa da ke ƙasar Senegal, kamar irin Libya gurin Abdul Babban Yaro, kamar irin Saudiya gurin Alhaji Usman Saudiya, kamar yadda kuka sani in Allah ya so da. Sannan alhamdulillah masu shan maganin a ƙasashen Nijar, maganin mu ya isa ƙasar Yamai, ƙasar Yamai ya isa ƙasar Yamai. Saboda haka mutanen Nijar, albishirin ku, maganin sanyi da na basir ɗinmu gashi nan dai yaron nan ana buga dambe. Maganin sanyin mu ya shiga Yamai Nijar, wanda duk suke tuturowa suke siya daga Nijar, to yanzu za su iya turawa Yamai su karɓi wani maganin sanyi namu. Saboda haka duk wanda yake buƙata a ɓangaren na Nijar, Ya iya turo min da ya iya kira na turo mai da lambar da zai karɓa a Yamai. To ga dai damban nan, ga dai damban nan masu kallon mu. Wato gurin Abdul da ke Yamai maganin mai yana hannunsa shi ma. Ga dai damban nan, ga dai damban nan masu kallon mu. Musbahu Kano ido kuke tare da shi yake kawo muku wannan dambe. Ga dai damban nan. Yaron nan fa na gaya muku a cikin ka gani ya shi ne ke kai mummunan hari ba, wanda a yi kullum har yanzu bai kai wa harin da ya gigita yaron ba. Yaron shi ne yake kai hari a yi kullum, shi ma ya kai hari guda ɗaya wanda yaron na ga ko gezo bai yi ba da wannan mummunan hari da a yi kullum ya kai. A yi kullum bai na kai hari ta kasa kai nan. Wallahi yaron nan za ce ana yin bala'i, shi yaron bai da tsoro, bai ƙi ya faɗi ba. Kuma saboda haka idan an taka dambar shi da fa yake yi yadda ransa yake so. Ka gani ko gashi nan awo yake kaiwa, sai dai in hannunsa bai kai inda zai yabo ba. Amma gashi nan ga dai damban nan tare kuke da Musbahu Kano yake kawo muku wannan dambe a faɗin Najeriya. Muna sai da shaddodi da takalma, wato da lesuka da maganin sanyi da maganin ba su da maganin olsa. Yaron nan fa ina ƙara gaya muku fa masifa za a yi da yaron nan, ko in ce ana kan yin masifa da shi. Saboda me? Ko ka bige wannan yaron zaka ga cewa kana shan wahala a damban tare da shi, saboda shi yaron gabaki ɗaya ko alama baya baya yi in an kama mai duka sai dai ka ga shiga yake yi. Idan ka ga yayi baya zai ƙara shiri. Gashi nan dai ga dai mana ka gani a yi kullum ba awo yake kaiwa a yi kullum. Na gaya muku yaron nan ba zai ba da mamaki ba in aka yi wasa, amma a yi kullum na ga da alama ya so ya canje damban fa. Gashi nan dai a yi kullum ba hai ana buga dambe. Ya samu a yi kullum ya gigita shi, ya yi masa kafa wanda yaron ya ɗauke wannan hari da a yi kullum ya kai masa, ya ce ƙasa ta shiga idansa ta.
Masu kallon mu, ga dai dambe nan. Wannan damba mai zafi ne tsakanin ɗan zakalkala da shi da wato ainihin Dogon Bagon Zayyani daga ɓangaren Gurmada. Wannan damba mai kyau ne, gwani ne daga ɓangaren Jamus kuma gwani ne daga ɓangaren Gurmada. Ta
A nan mama aha to wala ke wala dan Jamus to
ga dai damban nan,
ga dabba na Musa
ga dai damban nan.
Da magana to Musa, wannan kuɗi wani bakin bajamushe ne ya ce a gaya wa jama'a gobe ake ajo na Alasan a gidan nan, gobe ka zo ka ga dambe, domin damben gobe ya bambanta da sauran damben da muke yau da gobe. Sannan kuma ga ₦1,500 a baka bube saboda kaiwa ba hagon shagon 'yan sanda waƙa, ya ce kwana biyu ba a motsa shi ba. Musa, gobe ka ce za a yi. Gobe akwai bakin damba, gobe ake ajo na Alasan. Nawa ga wata? Eh to, ba aikin wata nake ba.
Ga dai damban nan.
Nawa ga wata? An to bari ne a 13 ga wata. To bari ga maka Musa.
Ga dai damban nan.
Arewa in dai wata ya kai kwana 12, to ba sa iya ba da ko ₦10. Wani tambaye ka, rabi ba 'yan kasuwa ba ne, ma'aikatan gwamnati ne. Musa ni na gaya ma.
Ga dai damban nan masu kallon mu.
Garba hakan yan Garba.
Ga dai damban nan.
Ka je ka yi addu'a, in kuma baka da malami ka zo Musa da malami ya kai ka wurin addu'a.
Ga dai damban nan masu kallon mu.
Mushan ya ce wai ba kai kai wa mutum ga ajo ba, suna nan suna gani, to alama a kura a niyyarta.
Ga dai damban nan masu kallon mu.
To ba za ga yaro ba, yara masu farin jini gobe. Allah rawan wannan kai an yi minti 1 da rabi ba a ce komai ba. Mai kuma yi dariya.
Ga dai damban nan masu kallon mu.
La ilaha illallah. Kai sakamakon Jamus.
Ga dai damban nan.
Wallahi wallahi wala ta shi Hausa.
Ga dai damban nan.
Ne wannan gaskiya ne da Hausa zai buƙata a shi wata.
La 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 la. Ta. Ga dai damban nan.
Muhammadu Rasulullahi kullum.
Ga dai damban nan.
Rabo ta shi.
Ga dai damban nan. Na gaya muku wannan damba mai kyau ne tsakanin wato Dogon Bagon Zayyano, yaro mai lissafi, gashi nan da shi da ɗan zakalkala dogo na Garko Bagon Musa daga ɓangaren Jamus. Ga dai damban nan. Ga dai damban nan. Ma wato idan kun dubi wannan dambe, wato Dogon Bagon Zayyano yana da wayo, matsa shi yake gabaki ɗaya, ana bagon ya wala, ballantana ya je ba ma hannu. Wallahi gashi nan idan ya daga hannu kuma su yi tare, abin da yake ma kenan a damban. Ga dai damban nan. Wannan lissafi da Dogon Bagon Zayyano yake lissafi ne mai kyau wanda ya riga ya lissafa damba da bahago ya iya. Ka gani ko idan ya daga hannun kusan tare suke yi. Ga dai damban nan masu kallon mu. Shi kuma dogon ɗan zakalkala, wato inda kabbari wato ya waro wannan hannun ya narko ma, sai dai Allah ya kiyaye. To shi kuma Dogon Bagon Zayyani ya hana shi ga baki ɗaya ya sake ma, ballantana ya buɗa ya je masa hannun. Ga dai damban nan masu kallon mu. Wannan dambe gashi nan dai ana yin sa, komai zai iya faruwa. Gashi nan na gaya muku ya fara samun dama yana zurowa, in dai yana zurowa hannun nan ya samu shi ma sai dai Allah ya kiyaye ba. Ga dai damban nan, komai zai iya faruwa. Gashi nan dai, gashi nan dai Dogon Bagon Zayyani fa ya rufe sama, ya rufe tsakiya, ya rufe sama. Ga dai damban nan. Shi kuma dogo ɗan zakalkala guri yake nema ya samu ya raka wajen hagun. Lafari ya ce a je a sha ruwa a dawo, saboda haka mu ma bara mu je mu sha ruwa. Kuna tare da ni dai naku Musbahu Kano YouTube. Ga dai damban nan yanzu haka an tafi ɗan zakalkala. To kuna dai tare da mu wannan wasa wanda muke kawo muku a cikin wannan gida. Na ƙara gaya muku yanzu Ali Kanin Bello zai buga damben sarauta nasa, sannan gobe za a yi wa Alhajan Ajo kamar yadda kuka sani. To ana dabar za a dawo wannan wasa yanzu, za mu kuma koma muku tsakiyar fili ku kalli wannan wasa. Gobe za a yi Da shagon Aurin Tinga da a damban ajo kenan wanda za a yi da shagon Aurin Tinga gobe idan Allah ya kai mu, da shi da Autan Mamman. Sannan kuma za a yi da ɗan Zagalgala da Mali, za a yi da Sabon Gundumi da Sha'aban, sannan za a yi da Biyun Sama'ila da shi da shagon Bagon Musa, sannan za a yi da Shaƙe da shi da Sabon Gundumi, sannan za a yi da gaba bakwai baya bakwai shi kuma idan Allah ya kai mu gobe a wannan lokaci. Saboda haka lafari mun ji ya busa, bari mu kwara leƙawa cikin wannan fili mu kawo muku. To ga ina mu ƙara dawowa. To gashi nan, ga dai dan banna, ga dai dan bannan masu kallon mu. Gobe akwai dambe guda 10 na ajan Alasan.
20,000, 20,000, 20,000, 20,000, 20,000, 20,000, 20,000, 20,000, 20,000, 20,000. Kuɗi bai ƙare ba. Abin da ya sa kuɗi bai ƙare ba, shi kansa mai ajar su ake ɗauki kuɗi a bashi. Shi ne sa ka sa ₦200,000 kash a ƙasa. A ce kuɗi sun ƙare. Abba ne fa, abba ne fa. Kuma ga gwamnan banki su Lami da su a ce kuɗi sun ƙare. Shi kansa kuma suna al'adu ne ya ce Abba ya tsorata, wallahi wallahi ya tsorata, ya san akwai kuɗi. Wani gwamna ne ya ce akwai kuɗi? Ya faɗa duniya sani ya ce akwai kuɗi.
Ga dai dan banna.
Ya ce akwai kuɗi. Kuma ga ne wallahi ga kuma gwamnan banki su Lami da su kuɗi, kuma a ce kuɗi sun ƙare. Kuɗi ba za su
Ga dai dan bannan masu kallon mu. Na gaya muku ba ya matse ɗan Zagalgala, wallahi ɗan Zagalgala ya rasa ya zai yi da dogon Bagon Zayyano. To
La ilaha illallah. Wai wala la Hausa ya
ya matse shi ɗan Zagalgala. Na gaya muku ga nan. Ga dai dan banna, ga dai dan banna, ga dai dan banna, ɗan Zagalgala, dogon Bagon Zayyano, gashi nan. Na gaya muku ya riga ya matse shi. Gashi nan ba. Na gaya muku, na gaya muku ya riga ya matse shi. Gashi nan, ga dai dan banna, ga dai dan banna masu kallon mu. Ayya, gashi nan dai, ga dai dan banna, ga dai dan banna, ga dai dan banna ba. Musbahu Kano ito kuke tare da shi.
La ilaha illallah.
Ga dai dan banna, ga dai dan banna.
Dan farko da farko kafin a fara buɗewa, gulma da ɗan ƙasa da yalo.
Ga dai dan banna.
Sannan akwai damba tsakanin Shagon Sama'ila gobe da shi da Bahagon Ramadan gobe.
Ga dai dan bannan masu kallon mu.
Ba shi da ba shi da sai ya da wasu mana ba ai ba mu dole wani sama, eh, dole ya wasu kuma sai hawa haka take ai da sauran ku rabin minti ina da Hausa.
Ga dai dan banna.
Ina da Hausa ya buya wai Allah da Hausa ka ce ta waje.
Ga dai dan banna.
Wallahi sauran ku sauran 20, subhanallahi, ina da Hausa da Hausa ka
To masu kallon mu, muna ƙara gaya muku ba maganin mu ya isa cikin ƙasar Nijar, Yamai, Yamai, Yame. Maganin mu ya shiga Yamai. Duk wanda yake buƙata ya mana magana, mu turo masa da lamba waya da zai karɓa. Ga dai lambar nan, gashi nan dai, gashi nan dai, ga dai lambar nan, ga dai lambar nan.
A daida su.